Da jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a cikin tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu kuwa, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Zubairu Idris Abdulrauf na gidan rediyon Prestige FM da ke Minna. Sannan kusa da shi akwai Nasiru Zaharaddin, wanda shine tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. A kusa da ni akwai Umar Faruk Musa na gidan rediyon Vision FM. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu yau kuwa, za mu fara ne da magana ta fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya, wanda tabbatar da cewa akwai wasu ƙa'idoji da ya rage a bi kamun a kai ga matakin da kotu ta ɗauka na ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Sannan za kuma mu duba matakin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka wajen naɗa Toyin Salami a matsayin babban jami'i da ke kula da kuma bayar da shawarwari akan sha'anin tattalin arziki na Najeriya. To Zubairu, na fara da kai, wato wannan mataki da gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ai 'yan ta'adda akwai wato matakai da za a ɗauka tukuna kama a kai ga yarja da hukuncin da kotun tarayya ta riga ta yanke na cewa 'yan fashin dajin nan wato 'yan ta'adda ne. Wannan kuma ya danganci irin tsari da kuma abin da doka ta tanada, wanda kuma ya kamata ya fito ne da kashi ofishin ministan shari'a kamar yadda yake a tsari na ƙasa da ƙasa. Ya kallaci wannan hujja da ta kanta gwamnatin tarayya ta bayar?
To, bayan wancan wato hukunci da kotu ta bayyana waɗannan da kuma ayyana 'yan ta'adda, wato 'yan bindiga nan a matsayin 'yan ta'adda, dama dole ne sai an sa a cikin kundaye wato na tafiyar da harkokin gwamnati, wato wanda suke tabbatar da cewa wannan hukunci ya zama doka na ayyanawa, domin wannan ce hujja da za ta ba wato jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnatin ko waɗansu su tafiyar da al'amura na murƙushe irin waɗannan miyagu wato bisa kan doka. Domin inda kawai ayyanawa na kotu ɗin ne kawai aka bashi ba tare da ya shiga wancan kundi ba na bayanai na dokoki ko kuma ƙudurori na ƙasa, to kaga kenan an yi ba a yi ba kenan. Saboda haka wannan mataki ne mai alfanu da aka wato tabbatar da wannan hukunci da wannan kotu ta ba da bisa buƙatar gwamnatin tarayya na ganin cewa waɗannan 'yan bindiga waɗanda suke fashi a daji da garkuwa da mutane da sauransu da matsayin 'yan ta'adda, kaga kenan yanzu zai tabbata. Sannan duk matakin da aka ɗauka a kansu, babu wani wato lauya mai kare haƙƙin ɗan adam ko kuma waɗansu ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa ko kuma wasu ƙasashe su ce an yi wato cin mutunci ga irin waɗannan 'yan bindiga ko kuma an masu kisan gilla.
To Nasir, na gare ka, wasu da suna cewa ai tuni ba cinya ba kafar baya, musamman idan ga irin abubuwan da 'yan bindigan nan suke yi, wato irin matakan da suke da kudan suna kashe al'umma waɗanda ba su je ba su gani ba, da cin zarafi da kuma fyaɗe da suke wa mata, da kuma irin tsarin da su kansu jami'an tsaro suke domin tunkara su, wato ake kashe juna tsakanin su da jami'an tsaro. Ai ba ma buƙatar a ce wai har sai an dinga bin wani tsari ana jiran sai an yana su a matsayin 'yan ta'adda sannan za a kawo ƙarshen su. Amma kai ya kallaci wannan abu?
To, ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wasu ƙa'idoji da tsari da ta yi na yadda za a ɗauki kowa duk abubuwan da kake yi. Yanzu alal misali, ai kaga sai da aka wato soke ita ƙungiyar nan ta IPOB cewa ba a yarda da ita ba, ga ƙungiya ta su Igboho, sannan ga wannan ɗin. Abin da ya kamata a yi yanzu a nan shine a gaggauta saka hannu ko kuma saka wannan abu cikin gazette yadda za a ba wa ita kanta hukuma ƙarfin amfani da ƙarfin tsiya a kansu. A yanzu matsawar suna nan a matsayin 'yan bindiga kawai, ba a ayyana su a cewa su 'yan ta'adda ba ne. To kaga idan aka ɗauki hukunci mai tsanani a kansu, za a iya cewa sojojin Najeriya ko 'yan sandan Najeriya sun keta haddin bil'adama, sun yi abubuwan da bai dace ba na yaƙi da sauransu. To wannan shine abin da gwamnati take ta ƙoƙarin gujewa aikatawa.
Kuma an ɗauko tsarin yadda ya kamata, kuma kamata a tafiyar da shi a kai shi ga gaci, a tabbatar da cewa an saka hannu a kan wannan abu domin a gama da waɗannan 'yan ta'adda a cikin ƙanƙanin lokaci.
To Umar, na zo gare ka, da cewa shi ministan shari'a wato Abubakar Malami ya fito ya tabbatar da al'ummar ƙasa cewa ai ana nan ana bin tsari da kuma dokoki domin a ga cewa an yi abin da ya kamata da kuma abin da ita kanta doka ta tanada dan a kai ga wannan matakin. To a naka nazarin, kana gani idan aka kai ga cimma wannan manufa da aka sa a gaba, wani irin sauyi ya kamata 'yan Najeriya su gani da kuma irin matakan da ya kamata wato a ba da ƙarfi da aka kai ga nasara shirin?
Wato kamar da Malam Nasiru ke cewa, doka ta ƙasa da ƙasa ta shimfiɗa sharuɗa da ake bi wurin yaƙi da ta'addanci. Idan mutum ɗan bindiga ne, akwai waɗansu makamai da doka ta yarda a yi amfani da shi. Idan mutum ɗan ta'adda ne, akwai waɗansu makamai da doka ta ba da dama a haɗa da shi. Kamar idan ayyanawa da babbar kotu ta yi na cewa 'yan bindigan nan da ke addaba al'ummar arewa maso yamma da wasu sassa na Najeriya 'yan ta'adda ne, dokar ƙasa yanzu ana bi ya shiga gazette. Wato gazette shine kamar kundin dokokin da suka bi duk sharuɗa da aka tanadar na ayyana doka ta tabbata. Bayan kotu ta yi, sai an bi wannan tsare-tsare a tabbatar, domin shi ne shiga kundin tarihin dokoki da aka amince da su. Ta wannan hanyar ne kuma za a iya samo gudunmuwa daga ƙasashen waje na makamai, na kuɗaɗe, na kayan aiki, na na'urar na tattara bayanan sirri, domin in aka ce gungun mutane 'yan ta'adda ne, wato ba matsalar ƙasar ne ba kawai, a'a, duniya baki ɗaya suna fama da wannan lalurar kenan, domin za su iya su ɗaga ko su haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗansu 'yan ta'adda na wasu ƙasashen duniya don su tada ma duniyar hankali. Don haka wannan mataki da shi Abubakar Malami da ma shugaba Muhammadu Buhari ya ce ana bin matakan ɗauka domin a tabbatar da su, alama ce da ke nuna cewa idan aka sa shi a tarihi cikin 'yan kwanaki, in aka sa shi a kundin tarihin dokoki, ya nuna cewar za a iya amfani da kowane irin babban makami akan wannan 'yan ta'adda. Don haka 'yan ta'addan nan su Turji da su ɗan ƙane da ma dukkan su wanda ke cikin dazuzzukan nan, kowane irin makami ana iya ɗorawa a kansu ba tare da ƙasashen duniya ko ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi ma Najeriya katsalandan ko cancagwali cewa ana nuna fin ƙarfi wurin yaƙi da masu laifi ba.
To Zubairu, na zo gare ka, batun abin da ya shafi 'yan ta'addan da ke cewa ayyana su. Mun san cewa ita kanta ƙungiyar take fafutuka na ganin cewa ta kafa wata ƙasa ta daban ake kira wato a IPOB. Tuni aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Kuma wanda yake duk da hakan da aka yi, har yanzu suna nan suna ta faman tasiri a wannan yankin. Ko a kwanan nan ma sun fito sun ɗauki mataki, har ma sun hana wato a rinka yin take na Najeriya, kuma sun ce lallai sun ma haramta cin shanu a wancan yankin da kuma fataucin shanu a wannan yanki zuwa nan wasu 'yan watanni kaɗan masu zuwa. To duk wannan abubuwa suna faruwa, amma kuma babu wani abu da gwamnati ta riga ta yi a kansu. Kana ganin sakamakon ganin irin wani abubuwan suka faru, ko da su ma 'yan bindigan nan an riga ana sa matsayin ɗan ta'addan, akwai wani canji da za a gani kuwa?
To za a samu canji, domin ko ita wannan ƙungiya ta IPOB ai dama wato tana cin karanta ba babbaka ne saboda shugabanni na al'umma na wannan yanki da kuma wasu daga cikin 'yan siyasa na wannan yanki, wato ana ganin cewa suna amfana da irin abubuwan da wannan ƙungiya take ciki, sannan kuma suna amfani da irin waɗannan ayyuka na wannan ƙungiya domin wato su miƙa waɗansu buƙatunsu wanda ya shafi siyasa, musamman ma yanzu da aka shigo wannan sabuwar shekara, ana ganin shekara ce ta gudanar da harkoki da za a yi zaɓe na 2023. To wannan ba zai sa wai a'a irin abin da ya faru ga IPOB ya faru ga waɗannan 'yan bindiga ba a arewacin Najeriya misali, domin me a arewacin Najeriya kowa yanzu jinin shi yana akan kumbansa, saboda haka kowa yana so ya ga wani mataki za a ɗauka na bai ɗaya domin a murƙushe waɗannan mutane. To kaga kenan a nan gurin zai ba da dama, banda abin da hukumomi za su yi, akwai kuma gudunmawa kamar yadda aka buƙaci mutane su ba da tasu gudunmawa domin haɗa kai da jami'an tsaro a shiga inda waɗannan mutane suke domin a murƙushe su ko kuma waɗanda suke taimaka musu. Kaga kenan idan aka tabbatar cewa wani yana taimakawa irin waɗannan 'yan bindiga wajen wato Ba su bayanai da sauransu, kaga shi ma ya zama ɗan ta'adda. Saboda haka da mai yi da wanda ke taimakawa da wanda ke kwarmato ya gaya masu ga irin wato bayanai irin mutanen da za a kama, to dukkansu kaga sun zama 'yan ta'adda. Musamman ma wanda za a ga cewa abin takaici a ce maka wai ha a'a, banda wannan akwai maza da mata waɗanda su abin da suke yi, su sun zama su ne kawalai waɗanda suke kai wa irin waɗannan 'yan ta'adda mata da suke masha'a da su.
Nasiru, da zo gare ka, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Doyin Salami a matsayin babban jami'i da zai rinka ba shawara kan abin da shafi tattalin arziki na Najeriya. Wanda yake wannan naɗi ya zo lokacin da al'umma ƙasa suka daɗe suna kokawa cewa shi shugaban ƙasa ba shi da cikakken wato babban mai ba shawara kan sha'anin harkar tattalin arziki, sai dai wani kwamiti da aka naɗa domin ya ba da shawara. Amma yanzu dai an samu an naɗa wannan. Kana ganin wani irin canji wannan naɗin zai iya kawowa, musamman a daidai lokacin da ake ganin tattalin arzikin Najeriya har yanzu ya ƙi farfadowa kamar yadda ya kamata a ce ya farfado din, duk da cewa tattalin arziki na ɗaya daga cikin abubuwan da ita kanta wannan gwamnatin ta yi alkawarin cewa za a inganta?
To, za a iya cewa shugaba Buhari ya makaro, ya makaro don shekaru 2.5 kenan fa. Ran 17 ga watan Yuli na shekarar 2019 ya kafa wannan kwamitin na bashi shawara kan harkokin tattalin arziki, wanda shi dai wannan mutumin da ya naɗa yanzu a matsayin mai bashi shawara kan harkokin tattalin arziki ya sa shi ya shugabanci wancan kwamiti na wasu wato masu kwakwale mai kyau akan harkar tattalin arziki. Kaga kenan a tun wannan lokacin da aka naɗa shekara 2.5 ba abin da aka yi. Kuma gaskiya ne, domin ba mu ji wani abu ya faru a wannan ɓangaren na tattalin arziki a ofishin shugaban ƙasa an yi ba. Ba mu ji wasu tarurruka da waɗannan mutane suka yi ba ko kuma suka shirya aka yi domin ganin yadda za a mirgina tattalin arzikin na Najeriya ya wuce inda yake. To kaga yanzu aka sa abin ɗan ba, yanzu kenan tunda ya zama shine mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tattalin arziki, zai iya tattaro kan sauran abokan aikinsa, ko da yake ɗaya daga cikinsu ya rasu, a ɗaya kuma ya zama gwamna a Anambra. To zai iya tattaro kan sauran su fara ba da shawara kan tattalin arziki, a ga yadda za a kawo sauƙi a cikin wasu abubuwa da suka damu 'yan Najeriya kuma suke wa tattalin arzikin Najeriya wato kancan.
To Umar, na zo gare ka, wato naɗin da aka yi shi Professor Doyin, duk da cewa tun a wancan karan ma da aka naɗa wannan kwamiti din za su dinga bayar da shawara, masana tattalin arziki suna ganin kamar shugaban ƙasa ya abin da ya kamata, domin mutanen da aka riga aka ba da ƙwararru ne waɗanda kuma za su yi aikin su. To a yanzu dai an ƙara matsa kusanci, an ƙara miki ƙarfi da kuma girma zuwa a ga cewa wani irin gudunmawa zai ba da. Kuma a matsayin na farfesa wanda ya ƙware akan abin da ya shafi tattalin arziki, wanda ya karatun sa da cewa suna sukan cewa ai bai da wani wato ƙwarewa akan abin da ya shafi sha'anin aiki na gwamnati, kusan da aikansa ya fi ƙarfi ne a ɓangarori masu zaman kansu. To amma da hakan kana ganin wanne irin sauyi ya kamata a ce ya kawo a tattalin arziki na Najeriya, tunda aikinsa ne zai kula da abubuwan da ya shafi basussuka na cikin gida har ma da na ƙasashen waje, da kuma bayar da shawarwari akan yadda ya kamata tsarin tattalin arzikin ya koma?
Wato abin sha'awa shine shugaba Buhari ya yi bayanai akan abin da yake fatar Profesa Salami ya yi masa, musamman na farfaɗo tattalin arziki na cikin gida, sa ido a magana ƙasa da ƙasa ta fannin tattalin arziki, fitowa da tsare-tsaren da za a yaƙi talauci da kuma samar da ayyukan yi. Waɗannan muhimman abubuwa ne ƙwarai da gaske da a matsayin shi professor mai ba da shawara akan sha'anin tattalin arziki, in dai an bari ya aikin shi, to ana fatar a ga cewar ya aza wata ɗan ko wata tubali wanda zai kai ga farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da yake fuskantar kunci saboda matsaloli na corona, matsaloli na cin hanci da rashawa, matsaloli na wato fasa bututun mai da rashin wato shigar mai na duniya dai da inganci da kuma yawan shi. Amma wani abin damuwa shine masu ba da shawara, shin ana ba su damar su yi aikinsu? Sannan in sun ba da shawara, shin ana amfani da ita? Mun sa akwai wani tsohon shugaban ƙasa, wato Olusegun Obasanjo, da ya naɗa ire-ire da mutane, ya gaya musu cewa shawara ko sun bashi ba dole ne shi amfani da ita ba. To ana fatan cewa a wannan lokacin, inda har an yi irin wannan naɗi wanda shugaba Buhari bai naɗa wani mai bashi shawara akan sha'anin tattalin arziki ba, in bayan Kwamitin na mashawarta da aka nada shi ma daga baya bayan nan, amma da ka cokar tsari na tattalin arziki hannun mataimakin shugaban ƙasa yake, shine shugaban kwamitin tattalin arziki, kuma a matsayin shi na lauya ba a san wata ƙwarewa gare ta fannin tattalin arziki ba, kuma ya zauna shi ke shugabancin kwamitin tattalin arziki da ya haɗa da ɓangarorin samar da kuɗaɗe, gwamnoni da sauran mukarraban gwamnati da dai sauransu. Amma wannan mukami na mai ba da shawara akan sha'anin tattalin arziki shi ne na farko da shugaba Buhari ya tun da ya zo mulki, kuma ana fatar yadda irin masu wannan mukamai suka yi aiki a baya aka ga tasirin aikinsu, tunda su an bar su sun yi aikinsu, ana fatar wannan mai ba da shawara shi ma za a ba shi damar ya ba da shawara, kuma a yi amfani da shawararsu domin kada ta zama shawarar banza.
To Zubair, na zo daga gare ka, kusan za mu iya cewa wannan naɗi na Doyin Salami ya zo a daidai lokacin da Najeriya take fuskantar ƙalubale na yawan basussuka da aka dinga cewa. Wasu na ganin cewa ai inda Najeriya ma take tafiya yanzu haka ana dab da akai lokacin da yake kila bashin nan ko ya jefa ƙasa a cikin wani matsin tattalin arziki, ko kuma ya jefa Najeriya wani yanayi da yake ko da ta nemi bashi ma ba lallai ba ne a bata, saboda bisa yanayin da abubuwan suke yanzu basussukan ciwo su kawai ake yi ba kuma a biya. Kana ganin wanne irin ƙalubale zai iya fuskanta ta kan wannan matsalar da zai tunkara yanzu?
To shi Doyin Salami wannan mukami da ya riƙe, idan muka duba da waɗansu waɗanda suka riƙe irin wannan mukamai a daidai lokacin da ƙasa take cikin wani hali na la'ila ha'ula'i kuma da karayar tattalin arziki da ya shafi duniya baki ɗaya, musamman ma a lokacin da Najeriya ta zama kamar a killace, ta zama saniyar ware lokacin mulkin Janar Sani Abacha da ya naɗa Dr. Ibrahim Ayagi a matsayin babban mai bashi shawara akan harkokin tattalin arziki. A kaga a lokacin an samu tasiri na cigaban tattalin arziki a wancan lokaci, kuma ya kasance musayar kuɗaɗe ba su matsa ba daga inda suke tun daga wato akan naira 80 da wani abu, haka ne har lokacin da Allah ya ɗauki ran Janar Sani Abacha haka abin ya kasance. Wannan wato mashawarci akan fannin tattalin arziki ya yi ƙoƙari na ganin cewa an daidaita waɗansu al'amura yadda wato Najeriya zai kasance tattalin arzikinta ya ci gaba, an kuma samu kuɗaɗe a ƙasashen ƙetare wanda zai ba Najeriya daman shigo da waɗansu al'amura, wato waɗansu kayayyaki da ƙasashen ƙetare. To wannan in mun duba, akwai ɗimbin bashi da ake bin Najeriya, kuma kullum basussukan nan ciwo su ake yi domin a tafiyar da waɗansu ayyuka na ci gaban al'umma. To sai dai kuma a yayin da ake ciwo wannan bashi, annoba irin na wannan cutar COVID-19 da sauransu da wasu matsaloli waɗanda suke faruwa yayin na tsaro da sauransu yakan sa wato ainihin waɗannan basuka da ake da kuma tawayan tattalin arziki ba sa samun wato ci gaba na ainihin yadda ake tafiyar da harkoki na kuɗaɗe. Saboda haka a nan za mu iya cewa wannan bayar da dama ga Doyin Salami ya zama mai ba da shawara akan harkokin tattalin arziki zai katse wato waɗansu abubuwa da minista ta kuɗi take yi gaba gaɗi, domin me idan ka samu mai ba da shawara ko akan tattalin arziki masani ƙwararre da waɗansu ƙwararru, to za su iya shata manufa da ƙasa za su samu mafita a ci gaban tattalin arzikinta.
To Nasiru, bari mu je ga yanayin yadda ita wannan annoba ta corona da take nema ta yi tasiri a Najeriya, kuma musamman ma mun ga yanayin irin matakan da aka fara ɗauka a fadar shugaban ƙasa. Kwanan nan ne muka ji wasu daga cikin makaraban gwamnatin da yawa su ma sun kamu. Wani a yanzu haka kowa zai shiga cikin fadar shugaban ƙasa, wato sai ya bi wannan tsarin da aka riga aka ɗauko, an je an wato an tantance shi a wasa kamun ma ya samu wannan shiga ɗin. Wani irin ci gaba kuma wani irin tasiri kake ganin wannan mataki da aka ɗauka zai yi, sannan kuma me ya kamata a ce sauran jihohi ma su ɗauka domin a ga cewa an yi maganin wannan abu?
To ai kaga ba daga nan aka faru ba, ko da yake a manya-manyan ma'aikatu abin da aka yi shine duk wanda zai shiga sai ya nuna cewa an masa wannan allura. In ko ba a yi masa alluran nan ta rigakafi ba, to ya kamata a ce a ranar ya yi irin wannan gwajin wanda ya nuna cewa baya ɗauke da wannan cuta. To kaga kawo wannan tsari a fada shugaban ƙasa, ganin irin abubuwan da suka faru a kwanan baya cewa da yawa daga cikin ma'aikatansa sun kamu da wannan harka ta COVID, to kaga abu ne mai kyau. Kuma ya kamata a ce sauran jihohi ma Su yi amfani da irin wannan damar su ma su sa mutane su yi, domin abin nan fa ya ta'azzara. Ta kai fa a ranar Talata da ta wuce an samu mutum miliyan 1 a ƙasar Amurka da suka kamu da wannan sabon nau'i na Omicron. Kuma akwai konan ƙasar Nijar, wanda in ka dubi mutanen da suka mutu tun da aka fara COVID ɗin nan ba su da yawa, amma yanzu shigo Omicron ta sa jamhuriyar Nijar kansu sun samu wato cases da yawa a cikin ƙasar na kamuwa da ma na mutuwa. Kullum ana samun cases na mutuwa a jamhuriyar Nijar. Saboda haka wannan abin da zai nuna mana shine wannan abu duk da an ce baya kisa kamar yadda na farko din ya riƙa kisa, akwai buƙatar a tashi tsaye wajen kare kai, wajen yin abubuwan da ya kamata a yi, musamman na wato saka takunkumi da ba da tazara da kuma wanke hannu da sauran abubuwan nan dai da aka fara yi tun a wancan karan domin a kare yaduwar wannan annoba.
To mun na zo gare ka da cewa wato wannan dai cuta, duk da cewa an ce din ba ta saurin kisa, to amma kuma yanayin da ke yaɗuwa an ce duk sun fi na baya da suke yaɗuwa din misali suka faru. Sannan kuma hatta ita kanta hukumar lafiya ta duniya ta ma fito ta gaya wa al'ummar duniya karara cewa kada fa a yi tunanin ita kanta wannan Omicron ita ce kadai wato cutar corona da za a iya fuskanta ko a nan gaba. Da haka kana ganin misali idan muka damu nan Najeriya, wanne irin salo ya kamata yanzu a ce a ƙara ɗauka domin a ga cewa an daɗa kiyayewa, musamman ganin cewa yanzu haka jihohi da yawa ma duk sun yi sako-sako, sun fara manta da ɗaukar duk matakai da kuma irin abubuwan da aka ringa ɗauka a baya don a ga an kiyaye wannan annoba?
Wato abu na farko dai da ya kamata mu yi la'akari da shi shine wannan mataki da aka ɗauka a fadar gwamnati cewa duk wanda zai shiga sai an gwada shi gwaji na nan take a tabbatar bai ɗauke da ita sannan ya shiga, ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Domin a fiye da muka yi da Malam Garba Shehu ya bayyana cewa sanadiyar wannan matakin mutane da yawa an fita ba a yadda suka shiga ba, amma gaya musu su je su killace kansu domin suna ɗauke da wannan cuta. Wannan ya nuna cewa ba lallai sai ka ji ta a jikinka ba cewa kake ɗauke da ita, akwai wani lokaci da za ta kai ta nuna sannan ta bayyana a jikinka. Kuma barin mutane suna shiga ana cuɗanya da wanda ke ɗauke da cutar, ici ke son yana bazuwa, kuma an ce bazuwar da wannan ke yi tafi na sauran baya. Don haka ashe wajibi ne bayan fadar gwamnati sauran wuraren ayyuka da masallatai da mujama'u da dai sauransu a sanya irin wannan tsarin na gwaji na gaggawa na nan take, wanda nan take kafin a shiga wani taro ko wani ofis inda ake hada-hada na mutane da yawa a gwada a tabbatar ba ka da cutar nan kafin ka shiga. Na ga ana aure-aure a ƙarshen watan Disamba da kuma wannan January, ana aure-aure, kuma bayani yana nuna cewar mutane da yawa sun kamu da wannan cutar saboda gurin hidimomin aure-auren nan an yi taro mai yawa, babu tazara, mutane ba sa takunkumi, ba a kula da wanke hannu, an sake jiki. Za ka cewa ko ba bikin aure ba, in ma buki ne na wani babban taro ko wata lacca ko ƙara wa juna ilimi, ana samun mutane suna kamuwa da wannan cutar. Ashe ko ya zama wajibi cewa a samu irin wannan na'ura da ke gwaji na nan take, ba za a ɗauki jininka ko numfashinka ko wani ɓangare na yawu a je a gwada kwana ɗaya biyu a dawo. Nan take sha yanzu magani yanzu, nan take in kaka gwada za a iya gane ko kana ɗauke da cutar nan ko ba ka ɗauke da ita. Amma in ba haka aka yi ba, to lallai wannan cutar za ta yi ɓarna a Najeriya, domin isgilanci da rashin kariya da mutanen ƙasa ke yi shina da yawan gaske.
To Zubair, na zo gare ka, kasance ita wannan mataki da aka ɗauka a fadar shugaban ƙasa an ga ya fara yin tasiri. Da haka kana ganin wanne irin tsari ya kamata a ɗauka na bai ɗaya wanda yake dukkanin jihohi da kuma duk wasu waɗanda masu ruwa da tsaki a ce an bi da ga cewa an tunkare idan aka ga nasarar wato daƙile wannan abu?
To na farko tsarin da za a bi shine canza tunanin mutane su yadda ma wannan cutar akwai ta, domin har yanzu in ka duba akasarin 'yan Najeriya suna ganin wannan cutar ma babu ita, duk da kasancewar wato ƙasashe da dama, hatta a Amurka a karan farko a rana guda mutum fiye da miliyan 1 sun kamu da wannan cuta. A ƙasar Ingila akwai irin waɗannan, a ƙasar Faransa abin ma ya ɓaci. Sannan ƙasashe da dama waɗansu sun ƙara killace waɗannan ƙasashe nasu saboda sabon nau'i na wannan cuta na COVID-19. Don haka idan aka samu nasarar faɗakar da jama'a ko kuma an karar da jama'a cewa wannan cuta fa tana nan, to na biyu shine shin ya za a yi mutane su dawo da waɗancan matakai na kariya da aka ɗauka a lokutan baya. Na farko tazarar nan kamar da Malam Umar ya faɗi, Na biyu, yadda za a bi wanke hannu da sauransu. Sannan kuma ta yaya za a yi a ci gaba da wato ɗaukar matakai na wato allurori na rigakafin nan da ake yi. To wannan ne zai sa kuma alluran rigakafin nan ya kasance an kai ko'ina, in ma yankunan karkara ne a kai su, in ma biranen ne, ya kasance duk waɗansu wurare da ya kamata a ce akwai waɗannan alluran rigakafin ya kamata a yi. Ba wai a ce ba a cikin mutane miliyan 200 na Najeriya da ake tsammanin cewa ma ya zarce miliyan 200, a ce kashi 3 cikin 100 na waɗannan mutane miliyan 200 su kaɗai ne aka yi wannan allurar rigakafi. Kaga kenan wannan cuta, idan ba don da Allah ya sa ya kare al'ummar Najeriya ba, inda yadda ya faru ne a wasu ƙasashe kama a Amurka, a ce rana guda mutane miliyan 1, to in Najeriya ne abin zai zama ina rididi.
To a nan Nasiru, kana ganin wani irin tsari ya kamata a ce yanzu gwamnati ta mai da hankali ta yadda za a daɗa wayar da kan al'umma don su dawo, wato hankalin su ya dawo jikinsu, su karɓi wannan allura?
To yanzu nan muke magana kusan mutum miliyan 1 ne kamu da wannan cuta a Amurka. Kaga mutum miliyan 35 ya rage a ƙasar Amurka a wa wannan allurar, amma mutum miliyan 1 sun kamu ran Talata. To kaga ba ƙaramin bala'i ba ne ƙin yin allurar kanta. Kuma an gano cewa yawan mutanen da suke kamuwa da wannan sabon nau'i da waɗanda suke mutuwa saboda wannan sabon nau'in mutane ne da ba su yi wannan allurar ba, ko a Amurka ne, ko a nan ne, ko a Nijar ne. Duka an yi wannan binciken a cikin 'yan wannan kwanakin da suka faru inda aka gano wannan. Saboda haka akwai buƙatar mutane su tashi haikan su je wajen da za a yi musu wannan allura. Abu ne wanda yake zai taimaka ƙwarai, ba ma su kansu ba, a wajen kare yaduwarsa a cikin al'umma, tunda yin allurar yana hana kai ka kamu kuma yana hana kai ka baiwa wani.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya da ke cikin tsarin na karin kumallo. Da wannan jawabi na Nasiru Zahardin mu kawo ƙarshen shirin, sai kuma Zubairu Abdulrahuf a kusa da ni, sai Umar Faruk Musa, ni Amin Dahiru ni shirya na gabatar nake cewa sai ku kasance tare da mu a gobe wani lokaci warhaka domin ganin wani sabon shirin. Kada ku manta da kuma misalin ƙarfe 8 ne za ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya. Mu ne lafiya.